Ba amfani da ChatGPT ba, laƙantar sirrin shi. Shin ko ka san abin da ake kira AI model? AI models su ne injimin da ke sarrafa bayanai a ƙarƙashin kowane AI. Takaitaccen bayanin kenan. A duk lokacin da ka ziyarci shafin ChatGPT, a ƙarƙashin shi akwai models daban-daban wanda kowane daga ciki yana gudanar da aiki daban-daban ne. Misali, model na farko da za ka samu by default shine ko 4o, ko kuma masu updated version su samu ChatGPT 5. Wannan model ne da aka ajiye don aikin gama gari da kuma biyan buƙata ta nan take. Domin neman sakamako mafi inganci tare da sa nazari ko zurfin tunani, sai ka yi clicking wannan alama ta plus. A ƙarƙashin nan za ka ga model ɗin Think Longer. Domin model da zai kasance maka agent, ya zurfafa tunani, ya zurfafa bincike, ya nemo bayani daga intanet, sannan ya haɗa maka gamsasshen report ko bayani, sai ka yi amfani da Deep Research. Idan muka duba, akwai kuma model na Create Image. Wannan model aikin shi na musamman shine samar da hotuna. A duk lokacin da kake son samar da hoto akan ChatGPT, ka yi clicking Create Image. Domin neman bayanai na kai tsaye, ka zaɓi model ɗin Web Search. Misali, idan kana son ChatGPT ya taƙaita maka manyan kanun labaru dangane da abin da ke faruwa a Najeriya a yau, to ka tabbata ka yi clicking na Web Search. Wannan zai je intanet ya tattaro ma bayanai, sannan kuma ya taƙaita masu, ya gabatar ma da su daidai yadda kake so. Model na ƙarshe wanda duka yana ƙarƙashin manhajin ChatGPT shine Canvas. Wannan idan ka zaɓe shi, zai kasance kana da abokin aiki ne inda kai za ka shigar da bayanai a gefe ɗaya, a gefe guda kuma AI na taya ka aiki. Shin tun da kana sane da wayannan features ko kuwa? Rubuta mana ansar ka a comment section.